من حمده ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda a cikin iyawarsa da lamuncewarsa ya nuna mana halartar wannan muhadara mai albarka mai taken ladubban mu'amalantar fitina, wadda wannan ƙungiya mai albarka ta Lajina ƙarƙashin jagorancin Malam Sanusi ta shirya, wanda zan yi amfani da wannan dama in jinjina ma wannan ƙungiya akan zaƙulo wa da kuma ittifaki akan wannan maudu'i, la'akari da irin yawan amfanin shi da kuma munasabar shi da alaƙa shi da wannan lokaci da muke ciki. Da fatar Allah ya saka ma kowa da alkhairi, kama daga lajina da kwamitin masallaci da malamin da ya gabatar mana da wannan muhadara mai albarka. La'akari da lokacin mu baya da yawa, ba wasu sababbin abubuwa zan ambata ba, kasancewar mai muhadara ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, ya adalci ga wannan maudu'i ta yadda ya isti'abi na kusan duk ababen da ake buƙata a ji, kama daga asbab da kuma turuk na dahe hitina idan ta taso, da kuma nau'uka na fitina ita kanta. Sai dai zan yi amfani da wannan dama in ja hankalinmu akan wasu manya-manyan ababe guda biyu da malamin ambata yayin da yake gabatar da muhadarar shi, wanda waɗannan ababen suna cikin sabubba na fitina da kuma hanyoyin toshe ta. Wanda babban sababi na farko da malam ya fara ambata wanda yake jawo fitina zuwa ga al'umma shine saba ma Allah da manzonsa, wanda tuni Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi gargaɗi mai girma a cikin Alƙur'ani, inda yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da, qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwadha, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Wanda a wannan lokaci mun waye gari a cikin mafi lokacin da ake hito na hito da Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce: wala taqrabu zina, amma kuma an waye gari wannan lokaci ha alfahari ake da aikata zina. Allah yana cewa: ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, amma mutum yana bugun gaba da cin riba. In ka hito mai ta wannan hanya, sai ya hito ma ta wata hanya daban. Ana amfani da dubaru a ce wannan kila kaza ne, wannan insurance ko misali wani abu makamanci haka na wanda zai lulluɓe manufarka. Kai dai dole dai sai ka yi abin nan da an ka aikata, kuma tare da cewa ka san ba daidai ba ne. To babu wani lokaci da ake fito na fito da Allah subhanahu wa ta'ala, musamman da wannan aya da yake cewa: falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim, kamar wannan lokaci. Kenan mukhalafatu amrillahi wa rasulihi shine babban abin da yake jawo ma mutane fitina. Abu na biyu daga cikin manyan ababe da suke jawo fitina zuwa ga al'umma, wanda kuma shi ma ya kasance ruwan dare a wannan lokaci, shine jahilta addini, wanda malam ya ambace shi, amma zan so in dan ƙara highlighting akan shi saboda abu ne mai matuƙar muhimmanci, musamman wannan lokaci da kafafen sada zumunta suka yi yawa kuma suka yi sauƙi, kusan a kashi 80% na al'umma suna iya samun access da su. To yawaita waɗannan kafafe na sada zumunta ya sa mutunci na masu mutunci ya zama abu mai matuƙar sauƙi. Cin mutuncin masu mutunci ya kasance abu mai matuƙar sauƙi. A jahili ya hito ya magana akan addini ya zama abu da bai da wahala.
Kawai abubuwa guda biyu yake buƙata zuwa uku: ya kasance yana da smartphone, ya kasance yana da kuɗin da zai sa data. To shikenan, ya riga ya zama malami. Da wani malami ya zo ya magana akan wata mas'ala wadda shi karatun shi bai kai can ba, mai yiwuwa ma yana nesa ga makaranta, baya zuwa makaranta, kawai dai shi bai taɓa ji ba, kuma ba tambayawa zai yi cewa lalle abin da malam wane ya ce shin akwai shi ko babu shi ba. A'a, kawai zai kafa maka ne kyamara ya zauna ya fara wa malami raddi. An kai lokacin da hatta 'yan fim suna yi ma malamai raddi. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin asbab na fitina, kuma ya samo asali ne dalilin rashin neman ilimin addini, wanda da za mu yi ɗan analysis za mu ga cewa wannan lokaci masu neman ilimin addini 'yan kaɗan ne bin nisba ila waɗanda ba su neman ilimin addini, 'yan kaɗan ne. Da za ka zo majalis na ilimi za ka gane su sai 'yan ɗaiɗaiku, an gane ko? Amma da za ka je wurare na shiriri ta kila inda ake irin abubuwa na dinner ko birthday ko kuma ƙwallo ko kallon ƙwallo misali, za ka isko mutane can cike. Kaga wannan yana daga cikin abubuwa tabbas waɗanda suka jawo fitina a cikin wannan addini, musamman a wannan lokaci da muke ciki. To, kaɗan daga cikin hanyoyi da za a bi wurin toshe wannan fitina, malam ya ambato su. Daga cikinsu ya ambato mana istighfari, wanda shine da a cikin inda ya ambaci komawa ga Allah subhanahu wata'ala akwai istighfari. Bayan mutum ya saba ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to a zai ya nemi shiri da Ubangiji. Shine na farko ya fara neman yahiya ta akan a laifuffukan da ya aikata baya. To idan ka fara neman a ku shirya ku daidaita tare da shi, sai ka ga abubuwanka sun daidaitu. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Abu na biyu daga cikin manya-manyan hanyoyi da ake bi wurin toshe fitina shine neman addini, wanda neman addini ta hanyar zage dantse wurin neman shi ba tare da sa kasala ba. Duk da neman addinin kada mutum ya yi shi ba yadda ake yi ne ba, akwai hanyoyi da ake bi wurin neman addini. Kada mutum ya koma malamin kanshi, wanda yana daga cikin still abubuwan da suka karo matsala. Za a ga mutum ne lalle ya dage yana neman addini, amma kuma yana da karkatattar fahimta dalilin rashin lizimtan malamai. Kila yana dan fara karanta littafi ɗaya biyu gaban malami, shikenan sai ya koma ya laɓe cikin ɗaki, ya je ya sau Sahih Buhari ya buɗe ya ta karantawa. Gobe kuma sai ya zo a kafa mai tripod da kyamara ya dinga yi ma malamai raddi. To wannan duk da ka sa kanka cikin harka ta neman ilimin addini, kuma ka lizimci malamai, kuma ka cire kasala wurin neman ilimi, yana daga cikin shawarorin da Ibn Wardi ya ba ɗan shi a cikin lamiyarsa da yake cewa: "Utlubil ilma wala taksal, fama ab'ada alkhaira ala ahli kasal." Ka nemi ilimi, kada kai kasala. Babu abin da ya yi nisa ga ma'abuci kasala kamar samun alkhairi. Haka kuma daga cikin ababe da suke taimakawa wurin neman ilimi bayan rashin kasala, har wayo akwai jajircewa da tashi tsaye da kuma ɓata hankalin dare, kamar da Hausawa suke cewa ko ɓata hankalin dare, tashi da daddare a karatu. Duk wanda ya hika utilizing time, musamman na dare, to zai hika wayuwa, zai fi ka samun ilimi. Imamu Shafi'i yana cewa: "Abitu sahrana duja wa tabituhu nauman wa tarju ba'da dhaka lihaqi." Zan bata dare ina abin nan, ina holke cikin duhun dare, kai kuma kana ta bacci, kuma tare da haka kai guri na cin min. Su kaga duk wanda hika bata lokaci zai fi ka samun abin da ya kamata a samu, ko da wurin karatun boko ne ba na addini ba. Za a ga wanda ya hika jakin zai hika stops, ko haka ake cewa. To ina ga zan takaita a nan la'akari da tafiyar lokaci, duk da cewa akwai abubuwa da net abun nan, amma kuma na ga ana nuna min cewa saura minti 2, kila ma na exhausting din su ko. To da fatar Allah subhanahu wataala ya ɗauke mana dukkanin fitintunu na zahiri da na baɗini. Allah ya ƙara ma wannan lajina albarka, ya ƙara ba ta ikon hito da maudu'ai waɗanda za su ƙara taimakawa da kuma wayar da kai na samari a wannan lokaci.
Malaminmu da ya gabatar da muhadara, Allah saka masa da alkhairi. Mayan iyayenmu da suka halatta suna sauraren mu yayin da muke gabatarwa, Allah saka musu da alkhairi, ya ƙara musu jagora a cikin dukkanin lamuransu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.